أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لملة المحمدية الذي لم يزل بنا رؤوفا رحيما, والصلاة والسلام على ابن الذبيحين سيد الكونين والثقلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا النفس والنفيس لإعلاء دين الله الحنيف وعلى من اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a cikin wannan masallaci na Juma'a a kuma wannan magariba zuwa isha'i ta ranar Juma'a, inda muke 12 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445 daidai, wanda kuma ya dace da 24 ga watan 11 ƙaddarawar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama shekara ta 2023 in ya inganta. Saboda na'am, yau 10 ga watan musulunci ko? Na'am, alhamdulillah. 11? To, alhamdulillah. 10 ne ko? To, masha Allah. Saboda amsa kira ta Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a inda ya yi umarni a taho cikin garin Bauchi, ya kuma turo awwala sariyatin lidar ilfitina wa muharabati zanadiqa. فقلت في نفسي يا زبير ما ينبغي لك أن تغيب عن أول سرية سيرها الشيخ لدرء الفتنة ومحاربة الزنادقة وعلى رأسها الأسدين المعروفين الذين إذا ظهروا لا أحد من الدرغام يستطيع أن يواجههما. الشيخ محمد ثاني Yahaya Jingir ya aiko sariya saboda rusa fitina da kuma yaƙan zanadiƙa masu ɓoye mummunar manufa su bayyana da manufa daban, alhali abin da ke zuci ba shi ba ne, nufin su farraka al'umma. Sai na ga cewa to bai dace ba kamar ni daga cikin ƙanana a jagoranto da irin waɗannan zakuna guda biyu, waɗanda duk inda suka dosa fasa a sabahul munzarina. Safiyan waɗancan kai za ta yi muni kuwa.
Ba fa ta yi ba, ta ma yi muni wallahi, domin zuciyar a firgice take yanzu, na ga bai dace in zanna ba. A nan take na yi shiri, na ɗauko hanya, na hayo mota, na iso nan goshin magariba, na sauka don na hallara in saurari yadda za a rusa wannan munafikai da shirka da bid'a da masu goya musu baya. Sai gashi aka ce ni ma in tashi in ce wani abu. To ai ko a haka na tsaya ina gana ce. To amma dai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa bal ya ƙazifu bil haqqi
بل يقذف بالحق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
bal na ƙazifu Allah ya ce bal a'a, ai haka take, idan maɓarnaci ya ci gaba da ɓarna shekaru, Allah ya ce sai mu ɗauko gaskiya na ƙazifin mu jefa ta alal batili a kan ƙaryan nan, sai ta niƙe shi, fayyad mahuhu, ya niƙe shi ya mai da shi gari. Lokacin da aka ankara kaman ba a taɓa yinsa ba, fa'iza huwa zahik, sai gashi ya tarwatse, ya watse, kaman ma babu shi. Shi kaɗai zai watse? A'a, wallahi har da ire-irensa. Wala kumul wailu mimma tasifun. Shi ɗin kawai? A'a, da duk waɗanda ke ire-irensa, lakumul wailu gadan insha Allah. Na biyu shine, idan aka ce sauro ya addabe ka a ɗaki, ya ciji wancan ya sa mai guba ya tsotse mai jini, sai aka ce ka nemo fiya-fiya ka fesa za ka maganta shi, kana ga sauron ne kawai zai mutu? Ai sai an samu kyankyaso, sai an samu tsanya, sai an samu wani abu gizo-gizo, kai da ma abin da baka yi tsammani ba, duk waɗanda kenan sai sun tafi. To shi yasa kaga waɗanda ba su aka nemo a yi muƙabalar da su ba, suna cewa su ba su ga amfanin shi ba. Saboda me? Muƙabalar za ta rusa wannan, ta kuma rusa duk waɗancan, ƙarya ta ƙare kuma a Najeriya, duniya duka sun gani. Saboda haka duk wani kyankyaso da yake gefe, da wata tsanya da take gefe, wanda ita ma da can tana irin makamancin wannan, sai ta fito tana cewa wannan abun ba amfaninsa, wannan bai dace ba. Wallahi ɓoyayyar manufa ce, kuma za a ga tasirin wannan abu a duniya baki ɗaya. Magana ta uku shine, dama idan mutum ya saki harcensa ya ce babu wanda zai aibanta sai maluman sunna, to ƙarshensa ya zo. A Ibnu Asakir ya ce, luhumul ulama, sai ya ce masmuma, ya ce faman a talaka lisanahu alal ulama'i ibtalahu Allahu bi mautil qalbi qabla mautihi. Ya ce naman maluman ƙwarai guba ne, duk wanda ya saki harcensa yake aibanta waɗannan maluma na sunna, to sai Allah ya jarrabe shi, ya ɗora masa musibar mutuwar zuciya. Ai, an yi wani shehin malami na ɗariƙa a ƙasan nan, da wani ɗan iskan yaro ya riƙa sa malam a gaba yana faɗin maganganu a kan Sheikh Sani Yahaya Jingir. So ɗaya da ya yi, wancan malamin sai ya ce wallahi Sheikh Sani Yahaya waliyi ne. Da cikinmu yake da ba a yi kamansa ba waliyi a Afirka. Ya ce yaron nan mara kunya duk shehunanmu ya zage su, sai ƙara lafiya yake yi da suna, da ƙarin suna. Amma tarran da ya sake harcensa ya taɓa Malam Sani Yahaya Jingir, ya ce daga ranar ya dishe har yau. Wannan mushiriki ya ba da shaida, balle kuma wanda ya san sunna. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, abin da ya kamata mu yi, in dai da gaske ne, to wallahi zai fito ɗin, kuma ko shakka ba na yi zai sha ƙasa. Idan kuma ya ƙi fita, to ya tabbatarwa da duniya dama ƙarya ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dama, idan za a gwabza da maƙi sunna, wata guda Allah yana jefa mai tsoro, ba zai iya jimriyar zuwa a buga da shi ba. Shi yasa musulunci ke ba da lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ababen da ya irga ya ce Allah ya fefeta shi da shi akan annabawa guda shida ɗin nan, Ya ce nusirtu bin ru'ub masirata shahar. An taimake ni da firgitar da abokin gaba tsawon wata guda kan a haɗu. Sai ga ya haukace, sai ga ya ɗemauce, sai ka ji abin da da ya ce, abin da da ya faɗi ya dawo ya ce shi ba haka ya faɗi ba. Wallahi wannan ne. Allah ka kai mu gobe, ka nuna mana mu kalli yadda za a yi dugu-dugu da irin waɗannan mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.